Baba Suda, Sarkin Labari.
An ɗaura aurensa an gama an yi biki lami lafiya ƙalau, amma kuma an tashi za a kai amarya an yi musanyi.
Amarya ɗauka, mu kuma ɗau amaryarsu, mu kuma a tunanin mu ta mace.
To dama dai su amaran guda biyu duk layinsu ɗaya, su kuma angwayen daban-daban amma sunansu ɗaya.
Muka ce a ya haka, kawai sai muka kira Abba. Ka ji amarya fa tana cewa fa 'yan kusa ne.
To wacce za a kai gidan mijinta babba nasa na kansa, rashin sani ya sa an yi musanyan an bar ta za a kai ta ɗan ƙaramin gidan haya a ƙauyen ‘'yan kusa.
Suka tafi 'yan kusan su, muka ce a ba 'yan kusa bane ba.
To za dai mu ji yaya aka ƙare, a hannu guda kuma wata sabuwar ɗabi'ar bal ɗin dare a filin wasan wajen gari na zamani. Abokan ango ƙawayen amarya su je su jone, su ya su ba manya ai tayan abubuwa ana nishaɗi.
Tunda kowa zai kasance cikin farin ciki, ita ma amarya za ta yi bal kare ita da ango zai shiga raga ya buga mata, ita ma ta shiga raga a buga masa.
To wata ƙawar amarya dai farin shiga da ta je ta ga abubuwan sun yi mata girma sai ta koma gefe.
Suna ta nishaɗi suna annashuwarsu, alamun cewa fa abu ya musu daɗi.
To iyaye da malamai kuna ina, ƙwallo ta shigo gashi ma cocktail party bai tafi ba.
Kuma dai shi cocktail party ɗin nan iyakacin 'yan mata ne da abokanan ango.
To za dai mi su kuwa da zamiya akan batun idan mun je cikin shirin. Daga waccan unguwa kuma an samu wani da zargin yin diddike cikin dare zuwa makwancin ƙolawa almajirai 'ya'yan malam.
Sunana Abdul Baki. Ya almajirai ne suna bacci na ƙarfe 12 na dare.
To an rarako shi an tashe shi sai kuma ga wani ɗan yankan wuta da tsani cikin daren.
Waya nake yanka ta gida wacce ta shiga.
To kaji kuma idan ba ƙazamin damu ba me ya kai furazani. Domin dai shi kuma wani ɓarawan a daidaita sau an yi zargin yaɗa har da fasinjan da take cikin baburin a daidaita sawun dai ya sace gaba ɗaya.
Sai na ce mishi idan Allah ya haƙuri ya tsaya, in kuɗi yake so zan bashi, na ce in waya ce ma ga wayata a hannuna.
Ikon Allah, huɗubar Juma'a ta yau kuma gargaɗi ce a ƙauracewa neman kuɗi da mulki ta kowace hanya, don wataran ana cikin yi a zara'ili zai kira mutum, shi yana a bashi kuɗaɗe su kuma mutane suna a miƙo kwaɓaɓɓiyar ƙasa a liƙe, kasko ya hau kansa, an je maƙabarta.
Wato kun shagalta da neman duniya ba ku faɗaka ba har kuka samu kanku a cikin kabari.
Tabɗijan, to ko akwai mai musu da wannan ranar a shafukan sada zumunta kuma yanzu an daina batun yaɗa hoton bidiyon fallasar baɗalar da aka yi wa sabuwar amarya sai batun faɗan daba saboda siyasa da ma kuma zancen faɗan 'yan madara a filin atisaye. Ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamitin mutum 12 domin dawo da naira miliyan 1.8 da aka ce an cire ba bisa ka'ida ba daga albashin ma'aikatan gwamnati ta hannun kamfanonin ba da lamuni masu zaman kansu. A nan ma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa fom na neman tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin jihar Kano na shirin fara tantance masu aikin dako a kasuwar Kantin Kwari.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda al'amuran siyasa a yanzu suke neman dawo da faɗan daba tsakanin al'umma.
To cikin tarin saƙonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon Abba mai Barcelona Ringimawa da ya ce su da tabbas akwai cakwakiya oba. Shahabuddin A Abubakar kuwa ce waye Baba Suda ai daba ta zama ado a siyasar Kano. Sani Usman Haruna ga naka ra'ayin da kace wallahi Baba Suda wannan lamari babu daɗi, musamman yankinmu ne na arewa kaɗai ake fama da wannan. Usman ba wasa kace Baba Suda lamarin sai addu'a. Awwal Balajili kai ma kace gaskiya Baba Suda fatanmu duk ɗan siyasar da yake da hannu a wajen haddasa irin waɗannan fitintunu Allah ya mana maganin sa. Mu karkare da saƙon Fatima Musa Abubakar da ce abin dai ba a cewa komai.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wata sabuwar al'ada ne wacce take ƙara samun gurin zama tsakanin al'ummar mu a nan Kano a lokacin biki, inda abokan ango da ƙawayen amarya suke haɗuwa su yi gungu su tafi filin wasan bal na zamani da daddare. Su matan da a baya su kuma 'yan mazan da rigar bal ɗingilalliya da ɗan guntun wando. Kuma iya su ya su ba manya, wanda dama can ko babu hakan wasu daga cikin irin waɗannan guraren ana zargin bayan bal ɗin dama can matattarar 'yan abubuwa ce, kaga kenan zani tatarar da mu je mu, sai kawai su je su jo ne su yi ta yin abin da suke yi wai suna nishaɗi.
Tunda kowa zai kasance cikin farin ciki, ita ma amarya za ta yi bal tare ita da ango zai shiga raga ya buga mata, ita ma ta shiga raga a buga masa. To da haka ake dai bal ɗin dai tunda ta nishaɗi ce za a zo a haɗa a yi ta. An tashi za a zo a hotuna, amma bal ɗin da muka yi mun ji daɗin ta sosai 100%.
To wata ƙawar amarya dai farin shiga da ta je ta ga abubuwan sun yi mata girma sai ta koma gefe.
A to gaskiya duba da yanayin yadda na ga walwalar ƙawayen amarya kam dai suna ta farin ciki, suna annashuwa, suna ta nishaɗinsu. Game da hotuna kam a cikin filin bal ake yin hotuna. Su ƙawayen amarya za su saka dogayen riguna, su kuma abokanan ango za su saka kayan bal ne, za su zo ana yin hotunan da su a cikin filin bal kenan. Suna ta nishaɗi suna annashuwarsu. Alamun cewa fa abu ya musu daɗi.
To iyaye da malamai kuna ina, ƙwallo ta shigo gashi ma cocktail party bai tafi ba. Tun da dai ai shi ma cocktail party ɗin duk hakan take, ƙawayen amaryar ne da abokan ango su ya su suke zuwa su haɗe da daddare su yi ta yin abin da suke yi. Su dama furarsu da kansu irin yadda suke so kuma su sha ta ma a duk yadda suke so.
Kuma dai shi cocktail party ɗin nan ba a zuwa da yara da iyaye, iyakacin 'yan mata ne da abokanan ango. Kuma dai gaskiya an ci an sha masha Allah, sannan an ji kiɗa an yi rawa, aka yi dai abin da aka yi dai gaskiya dai abu masha Allah abu yayi kyau.
To iyaye da malamai kuna ina, farawa da iyayen.
A ɗauki yattawa a tafi da ita can Eh, a ba zan yadda ba.
Wajen bal ɗin ba? Ba su ɗan ɗana ba?
A ba zan yadda ba.
Da alama shi dattijan zai basu su ɗan warwasa.
A'a, ni ma ba zan bari ba wallahi. In dai kana son aure yayi albarka, ai ba za ka yi abin da za ka kaucewa doka ba.
A matsayina na uwa, muna son Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'yayenmu, hakan bai yi daidai ba.
To a ɓangaren malamai dai mun tuntuɓi limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba kuma sakataren majalisar malamai a nan jihar Kano gaba ɗaya, Malam Ibrahim Abubakar Ɗantofa, wanda ya ce wannan ai ba iya a kansu malamai kawai ya tsaya ba, sai an haɗo har da hukumar Hizba.
Hizba ma su zama to aikinsu ne. Duk wannan guraren suna bibiya, suna monitoring, su ga me yake ake na saba Allah dan su tsawatar da su, dama aikinsu kenan.
To mun tafi Hizbar dai wajen mataimakin babban kwamanda Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, inda ya ce ai tun a filin suke ƙwalla da auren nasu.
To sun riga sun yi bal da auren nasu, ta yana za ga aure ya albarka? Duk waɗannan abubuwan da bai kamata ba shine musabbabi, shine asali. Wannan abu Hizba ba ta zuba ido ba ta kalle suna yi, da haka Hizba ta kafa doka, duk wani ango da amarya da muka kama su sun je suna wannan bal ɗin rashin mutunci, wannan bal ɗin shiririta.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Mu fara da ra'ayin Ruslano Shehu Kibiya da kace, Baba Suda, ai wannan ba wani abu bane matuƙar dai za a kiyaye haƙƙin Ubangiji. Ina ganin kamar nuna murna da farin ciki ne, amma idan akwai wani abu wanda ake yi wanda bai kamata ba, to ina ganin hakan shine laifi. Fatan dai Allah ya sa a kiyaye haƙƙin Ubangiji. To amin Ruslano. Abakar Umar, ka shigo da ra'ayinka da cewa wallahi kullum sabbin bidiyoyi ne suke shigowa a harkar aure da koyi da Turawa. Ni ban taɓa zaton wai za a ringa wasan ƙwallon ƙafa tsakanin maza da mata ba a bikin aure sai wannan lokaci. Zaradin Lawan Magasawa ka ce ni kaina na kalli hakan a matsayin shirme tunda al'ada ce mara tushe bare makama. Allah ka bar mu da imanin mu, amin summa amin. Sa'idu na iya gwazaye ya ce salam Baba Suda, gaskiya bai dace da al'adar mu ba. A saƙon Yusuf Caps Kano ya ce wannan shi ake cewa uwa ba kwaɓa, an buɗe wa shi ɗan ƙofa, to Allah ya kiyaye. Baba Suda, ai wannan al'adar tana da matsala, ya kuma kamata idan za a yi ta maza su yi nasu daban, mata ma su yi nasu daban. Allah ya ganar da mu. Kuma da za ku garzaya shafin namu na Facebook da Lafin Kano da kun ga ruwan ra'ayoyi da aka wallafa a can. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an gaida Abdulkadir, za mu fara biyawa masallacin Juma'a na shalkwatar hukumar Hizbar. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a ta bakin limamin na wannan rana, Malam Usaini Sa'id Abdullahi, wadda ta gargaɗi a ƙauracewa neman kuɗi da mulki ta kowace hanya, don wataran ana cikin yi a Zara'ili zai kira mutum. Shi yana a bashi kuɗaɗe, su kuma mutane suna a miƙo kwaɓaɓɓiyar ƙasa su liƙe, kaji kasko ya hau kansa, an je maƙabarta.
Kun shagalta da son tara abun duniya, da son matsayi, da son mulki, duk abin da mutum zai yi ko zai nema. Sura tana mana bayani akan mu tsaya akan neman wannan abin ta hanyar da Allah yake so. To shine Allah a aya ta gaba yake cewa hatta zurtumul maqabir, wato kun shagalta da neman duniya ba ku faɗaka ba har kuka samu kanku a cikin kabari.
Tabɗijan, to ko akwai mai musu da wannan ranar ne, don haka sai a kiyaye, Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. To nan kuma an ɗaura aurensu, an yi bikinsu, an gama lami lafiya ƙalau, amma an tashi za a kai amarya sai kawai a kai musanye.
Suka tafi 'yan kusan su ko da ƙawayen amarya ɗauka, mu ko mu ɗau amaryar su, mu kuma a tunanin mu ta mu ce.
To dama dai su amaran guda biyu layinsu ɗaya, su kuma angwayen daban-daban amma sunansu ɗaya, wacce za a kai gidan mijinta babba nasa na kansa, rashin sanin yasa aka yi musanye an bar ta za a kai ta ɗan ƙaramin gidan haya a ƙauyen ‘'yan kusa. Da tana ta kuka har da ɗan hawaye ta rufe kanta, ai kuwa sai ta yaye lulluɓin ta ce, ni fa ba nan za ka yi ni ba.
Amarya tana ta kuka, amarya fa sai dai da kuka fa. Sai amarya ta kira musu cewa fa su fa da gidan fa yan kusa ne fa. Muka ce a'a ya haka. Kawai sai muka kira Abba. Wai ina ne gidan naka ne? Ka ji amarya fa tana cewa fa yan kusa ne. Kawai sai muka fuskanci to amarya fa guda biyu ce. Sai muka ce to a to da Allah ku yi haƙuri mu ɗauki mata mu ba. Sai muka koma, shi kuma wancan ya riga shi kuma ya tafi can yan kusan. Ashe shi tashin ce ya zo ɗauka.
To angon dai ya ja bakinsa ya rufe, tunda ya riga ya dafa amaryarsa ba musanyan sun shige ciki suna ta amarci, to Allah ya kawo ƙazantar ɗaki mai albarka, in ji Suda. Za mu tafi waccan unguwa mai guda uku ta ‘'yan awaki, inda aka samu wani da zargin yin diddiƙe cikin dare zuwa makwancin ƙolawa almajirai ‘'ya'yan malam. Ana ta zargin to ko shi me ya kai shi ne, ashe wai wayoyinsa aka yi zargin ya je ya sata, har ma ya kai wata an ba shi miyagun ƙwayoyi. Ai kuwa sai su kwamandan bijilante ɗin yankin Adamu Abubakar fiya-fiya suka bibiye shi, kuma cikin ikon Allah sai ga shi sun kamo shi, kuma ma Abdul Baƙi ma ake gaya masa.
Sunana Abdul Baki. Ya almajirai ne suna bacci na je na kwashe musu wayoyi guda uku. Ƙarfe 12 na dare.
A baya mun taɓa kama ka da sata, haka ne?
Eh, haka ne.
Mun ja ma kunne ka daina ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sata, haka ne?
Eh.
Wato ya shahara gurin sata. Abdul mun kakkama shi da kyasa-kyasai. To matakin da zamu ɗauka yanzu zamu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
To ana tsaka da batun Abdul Baƙin kuma, kwatsam sai ga wani ɗan yankan wuta da tsani cikin dare a yankin.
Waya nake yanka.
Ta me?
Ta gida wacce ta shiga.
Ina ne gidan iyayenka?
Jiga.
Me ya kawo ka Kano?
Neman kuɗi.
A ina kake kwana?
A bypass gun mai shayi.
Wurin mai shayi?
Eh.
To wannan wayar sau nawa kana wannan satan?
Sau uku ne.
Mun samu ƙorafe-ƙorafe da mutane suke cewa ana bi ana yanke musu wuta daga pole. Allah ya taimake mu ya bamu nasara muka kama shi, ya je ya yanke wayar wutan, za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
To su ma fa jami'an Civil Defense sun yi nasu kamun satar wayar wutar.
Mun fara yanko ta muna sauko da ita ƙasa, ni ina sama, shi kuma abokina yana ƙasa. Sai jami'an tsaro suka zo wajejen.
To akwai kuma babban aiki, kama ɓarawon da ake zargi da sace baburin a Daidaita Sahu har da ma fasinjan tana ciki, ita ma an yi zargin ya haɗa har da itan duk ya sace.
Sai ya tsaya ya ce bari ya sauka ya miƙa mata shi mai babur ɗin. Fitan da zai yi sai wani kuma ya zo ya shiga cikin babur ɗin. Sai na ce mishi kai ka fita daga cikin babur ɗin nan, wani ai ba naka bane. Sai ya ce min sace ni ya zo yi. Kawai sai ya kunna mashin ɗin ya fara tafiya. A daɓai ne sai na ce mishi idan Allah ya haƙuri ya tsaya, in kuɗi yake so zan bashi. Na ce in waya ce ma ga wayata a hannuna. Sai ya ce min shi ba waya yake so ba, ba kuɗi yake so ba. Sai na ce mishi to ya ɗauki babur ɗin ya tafi da shi. To sai ya ce min shi ni yake so. Kawai sai na fara ihu. Ya zo daidai ƙofar Waika, kawai sai motar Civil Defense na Dala Division kawai sai suka shigo layi.
Ni gaskiya baburin ni ya sace shi ne tunda mai bani da abin hawa kuma bani da aikin yi.
To mai magana da yawun rundunar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya faɗa wa jakada Abubakar Sabo in sun gama bincike kotu za su kai su.
Ana bincikawa, za a ɗauki mataki na shari'a.
To Allah Ubangiji ya shirya matasa ya kiyaye, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi ta kai mu shafukan sada zumunta, inda yanzu aka daina batun yaɗa hotunan bidiyon fallasar baɗalar nan da aka yi wa sabuwa amarya. Ake ta batun faɗan daba saboda siyasa, da ma kuma zancen faɗan ‘'yan madar a filin atisaye.
Inda aka samu rigima tsakanin ɗan wasa Valverde da kuma Aurelien Tchouameni, har ta kai ga ɗan wasa Valverde ya ziyarci asibiti da kuma rasa wasu bayanai a cikin kwakwalwarsa. Kuma dai tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta bayyana cewa ta buɗe tattaunawa domin ladabtar da 'yan wasannin bisa abin da suka yi, inda al'umma ke cewa o ana yi muna jin daɗi. Sai kuma wasu da ke cewar su su rasa yaushe za su yi rigima sai lokacin da suke tunkarar babban wasa. Su kuwa wasu bayyana ra'ayinsu suka yi da cewar gaskiya mu magoya bayan Real Madrid ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba. Haba sun tara mana baƙin ciki suke, ga rashin ɗaukan kofi ga kuma rigima, Allah da ya kyauta. Labarin mu da ke bai masa baya ko shine labarin da a iya cewa rikicin faɗan da ke ƙoƙarin dawowa a jihar Kano, musamman ga taruka da wasu 'yan siyasa ke shiryawa, hakan da sa su kuma suke fitowa suke aiwatar da abin da bai dace ba. Ko a cikin makon nan dai an samu asarar rayukan mutane akalla biyar, inda mutane ke cewar Allah ya ji kan musulmai ya gafarta musu. Rayun wasu kuwa cewa suke ai dama da zarar an fara kada gangar siyasa sai kuma abin da hali yayi. Sai kuma wasu da ke cewar ya kamata iyaye su ci gaba da jawo yaran su kunne. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.